Bismillahirrahmanirrahim. Ƙayar ruwa. Babi na 28. Bayan mun yi sallan magariba, ta buɗe mana ledar gashasshiyar kazar da ta siya a hanya da gurasa da tsire. Haka ta tilasta min na ci da yawa. Safiya bata tafi ba sai bayan sallar isha direban gidan antinta ya zo ya ɗauke ta. Da za ta tafi ta fara roƙona akan dan Allah kar na kuskura na taka ƙafa ta zuwa ɗakin Nazifa a daren nan. Sai dai in har shi ya zo ya kawo kansa gare ni. Na so na yadda ta ce, amma sai na kasa nutsuwa kwata-kwata. Haka na sako jikina a sanyaye cikin raina, ina tunawa, shi fa yanzu ba nawa ba ne ni kaɗai, mijin mata biyu ne. Ko da na shiga ɗakin nasa, na same shi a kan gado ya miƙe ƙafafunsa, kunnensa maƙale da waya. Fuskarsa sai washewa take da wani irin farin ciki mai faɗin gaske, murmushin da ya bayyanar da dukkan haƙoransa waje. Yana ayyana ainihin farin cikin da ruhi da gangar jikinsa suke ciki. Zama na akan kujera daidai da saukar ƙwayar idona akan manya-manyan kulolin abinci. Na gani na faɗa sama da guda 5, sai kuma farantin da ke shaɗar har an ci abincin, tun daga sauran nan da aka bari, har da su roman ganda manya-manya. Ba sai an faɗa min ba, wannan kam daga gidansu amaryarsa ya taho da shi. Na yi saurin ɗauke idona a wajen na mayar kansa, ina jin zuciyata na ta farfasa. Ya ji sallama ta, haka kuma ya san da shigowar tawa, amma tun duba ɗaya da ya yi min a wulaƙance sai ya watsar. Na yi shiru, sai a sannan ne na fahimci da wadda yake wayar. Amaryarsa ce, tun da gashi nan har yana faɗa mata ba ita kaɗai ce a matsa da wayewar gari ba, shi kansa ya matsu. Hakan nan na kasa jurewa na miƙe na fita a sanyaye. Ina mai takaicin rashin zuciya irin tawa. Da na bi maganar Safiya da ban tarar da wannan wulaƙanci da cin fuskar ba. Dama ai ba wata tsiyar na je yayi min ba. Ban gajiya zan yi masa kuma na taya sa murna. Daren nan kam duk iya satar bacci bai yi nasara a kaina ba. Haka na yi ta faman juyi da saƙe-saƙe cikin raina har aka yi asuba. Kuma sai bayan sallar asuba bacci mai nauyi ya kwashe ni. Ba ni na farka ba sai ƙarfe 10:30. Ina tashi na yi wanka na shirya cikin shiga mai kyau. Sai dai komai ban shafa a fuskata ba. Fita na je ɗakin Iyam na gaishe ta. ‘Ya'yan nata duk sun wuce sai yaya kawai da sauran baƙinta na ƙauye, don ko Umma ban gani ba. Shi kuwa dama ban ma nufi hanyar ɗakinsa ba, don gara na kama kaina kafin ya gama ya gani. Yau ma kamar jiya ni na gyara falon da ya yi mugun kace-kace. Kai ka rantse bai taɓa ganin tsintsiya ba. A ɗan ƙanƙanin lokaci wurin ya yi fes-fes da shi. Na shiga kicin don ɗora abin kari, shi ma nan na tarar da shi an yi kace-kace da shi. An ɓata uban kwanuka. Allah ya gani san ban iya ƙazanta ba. Balle na ɗauke kaina na ce zan bar wa waɗanda suka ɓata su gyara. Balle na san ba gyarawar za su yi ba. Na tattara su duka na wanke su. Sai bayan na gama na ɗora jalof na kuskus. Yadda zai isa har dare ba tare da na ɗora wani abincin ba. Don ba lallai idan na hau sama ba na sako. Yau za su kawo amaryarsu, ba na son abin da zai ja min ɓacin rai. Kammala aikina ya yi daidai da zuwan Safiya kamar yadda ta min alkawari jiya cewar za ta dawo yau ma ta ɗebe min kewa. Tana ta hararata saboda na sako na yi aiki. Muka hau sama. Murnar ganinta a yau kam sai ya fi min na jiya. Saboda tafi take da takardun sakamakon gajin da aka yi min jiya, wanda ya tabbatar da cewa lafiya ƙalau nake, bani da wata matsala. Haihuwa lokacinta ne kawai bai zo ba. Wannan albishir ɗin ya sa na ji kamar an yi min bishara da gidan aljanna. Sai lokacin hankalina ya kwanta, don ko sanda Nazifi ya faɗa min cewar lafiya nake ban yarda ba. Ai kuwa take na kira Ummani na shaida mata, ita ma ta yi murna, ta yi murna tare da addu'a ta Allah ya kawo nan kusa. Safiya ce ta zaunar da ni gaban madubi ta yi min kwalliya irin ta zamanin da ake yi. Kasancewar ban taɓa shafa irin su foundation ɗin nan ba, sai na yi kyau na masifa, hancina ya ƙara tsayi. Kayan da ta siya jiya ta damƙa min, ta ce nawa ne, ba rasa sutura ne ba, haka ba rasa suturu masu tsada ne ba, amma sai na ji kyautar da ta yi min ta musamman ce, kuma ta fi min dukkan suturun da nake da su. Na yi murna sosai. Shaddar na saka wadda ta yi min masifar kyau. Ta yi min ɗauri na ture ka gatsiya. Ni dai duk sai na rasa ma bakin magana, don dawowa ne kamar ba ni ba. Ashe ban sani ba haka nake da masifar kyau. Dama an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ai kam addu'a iya addu'a na zambaɗa wa Safiya tare da fatan ɗaurewar amintarmu. Ta kira ummansu muka gaisa, wacce ita ma ta ɗauki lokaci tana ce min, "Sa'ida, kina ji na?" Na ce, "E umma." Ta ce, "Yauwa, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Zama da kishiya ya bambanta da zaman ki ke kaɗai a wajen mijinki. Duk yadda kika kai da danne kishinki, wata rana sai ranki ya sosu kin bayyana shi. Haka sai kin matuƙar kau da kai daga kan rawar kansa. Abin da zan ƙara maimaita miki shine ki riƙe addu'a, kyautatawa, girmamawa, ladabi da biyayya tsakaninki da mijinki da mahaifiyarsa. Tsafta da caɓa ado gami da iya narka soyayya. Kar ki bar wata taimaki zarra. Idan kika riƙe waɗannan abubuwan, babu boka babu malam Sa'ida. Za ki kama mijinki a tafin hannunki, ki bar wata da sakakken baki. Ina kuma shawartar ki da yin tsabtataccen kishi bisa sunna ba tare da kin bi hanyar saɓawa mahaliccinki ba. Zaman kishi zaman gasa ne, don kowaccen ku so take ta yi abin da za ta fifita a wajen miji. Don haka ki zauna ki karanta hanyar tattaro hankalin mijinku gare ki a koda yaushe. Tsakaninki da kishiya gaisuwa, banda zaƙewar shiga lamuranta ko ba ta fuskar shiga naki lamarin. Da zarar kin ba da fuskar haka, rainin wayo zai samu mafaka. Ki kama mutuncinki da darajarki. Ki kama mutuncinki da darajarki ta yadda cacar baki ko faɗa ba zai haɗa ku ba. Don ba ajin mace da ƙimarta ba ne yin faɗa da kishiya ba. Faɗa da kishiya shine babban abin kunya ga mace, ki kuma janyo miji yake miki kallon mara wayewa. Iya abin da zan ce miki kenan. Allah ya ba ku zaman lafiya, ke ma kuma ya azurta ki da haihuwa mai albarka. Ki kwantar da hankalinki, komai lokaci ne. Kar ki saka damuwa tunda har bincike ya tabbatar da baki da matsalar komai, kina da lafiyar. Kina da lafiyar da zaki ɗau ciki har ki haifi. Insha Allahu umma, za ku same ni mai aiki da nasihar ku, ba zan ba ku kunya ba. Na gode, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana. Na faɗa ina share hawayena. Ta ce, "Amin, ya sa na ɗauki jika na wataran. Idan kun yi waya da mamar taki ki ce ina gaishe ta." Muna zaune da Safiya tana bani labarin irin wahalar da ta sha a karatu. Ban sanya aka yi ba kuka ya ƙwace min ba tare da na shirya masa ba. Gashi yau ina ji ina gani, ina faɗa mata ni yanzu ban sanya zan ƙare a cikin gidan nan ba. Idan har amarya ta zo, tunda har yana mun gorin ban da aikin yi. Kuma ilimina ba na kawo a zo a ji a gani ba. Gashi yau ina jin na gama karaya akan zan haihu, duk da ƙarfafa min zuciyar da ake yi da ƙwarin gwiwar da kowa ke bani. Amma ji nake kamar na tsinke da lamarin, don sai nake ganin binciken likitocin ba haka ba ne. Dafa kafaɗa ta Safiya ta yi, ta shiga kwantar min da hankali akan na daina damuwa sam. Shi kuma duk abin da ya faɗa ya faɗa ne kawai don son ransa da kuma cin zarafi. Haihuwa kuma zan haihu, lokaci ne. Tura ƙofar ɗakin ya samu ka kai dubanmu ga wajen. Nazifi ya shigo cikin kwalliyarsa da alama fita zai yi. Kuma da shigowar nasa kamar dama Safiya a shirye take. Sai gani na ta ɗauki waya ta kara a kunne tana wayar ƙarya. Kar ma ta nuna ta san ya shigo. Shi kuma ya kame kamar an danna masa pause. Idansa ko ƙibce babu a kaina, yana kallo na kamar bai taɓa sani na ba, ko kuma ya ga sabuwar halitta. Murya a hankali na ce da shi, "Ina kwana?" Maimakon amsa gaisuwar sai cewa ya yi, "Baƙuwa muka yi ne?" Ya faɗa da sigar zolaya saboda adon da ya gana ci. Na kalle shi na ga still kallo na yake, ya kasa sauke idanunsa. Ba sai ya fito fili ya faɗa ba, amma har cikin ransa na yi masa kyau. Ta yadda ko bai faɗa ba fuskarsa ta faɗa. "Kin yi kyau sosai. Ashe kin iya kwalliya haka?" Kawai na ce masa. "Akwai wani abun ne?" Buɗar bakinsa zai yi magana sai ta maƙale. Idanunsa ya koma kan Safiya yana kallonta da matuƙar mamaki kamar yadda ni ma mamakin ya cika ni. Ina duban ta laɓa a sake. Na kasa gane wayar gaske take yi ko ta ƙaryance. "Maimuna, ke ma kin girgiza ashe. Ni fa sai da na zo na gane wa idanuna sannan na tabbatar. Ke banda ma dai jaraba irin ta ɗa namiji? Ban ga abin da ya gani ya liƙe wannan abar ba. Ina ga farin bleaching ne ya ruɗe shi. Abinki da ɗan ƙauye da babu wayewa, ko kuma kuɗinta. Kin san butulu akwai son abin duniya. Amma wallahi ba wai dan Safiya tawa bace. Na rantse da Allah ta fi amaryar komai."
In dai fagen tsarin halitta ne da cikar surar da ɗa namiji zai so to, da cikar surar da ɗa namiji zai so, to Sa'ida ta mata fintinkau. Sai dai kawai na gaya mata ta dage da addu'a. Allah kawai zai saka mata tsakaninta da Nazifi. Ke ni na taɓa ganin mutum mara halacci ma irinsa? Baiwar Allah nan ta aure ka tun baka da anini. Kana yawon tura baro, haka ta zauna da kai cikin tsanani. Amma da yake dai namiji ƙanin ajali ne. Kin ga ai da yayi kuɗi ya juya mata baya. Har yana ƙaro mata kishiya, kuma yana faɗa mata haihuwa yake so. Na ce barbakin munafiki ƙarya yake yi algungumi. Banda ma zanen ƙaddara, ai wallahi Sa'ida ba ajin aurensa ba ce. Matar manya ce ba ta ƙananun ƙauyawa da suka fito gari kwanan nan ba. Shi ma ya sani. Sai dai son zuciya irin nasa na butulalle. Nazifiyar mutuwar tsaye kawai yana kallon Safiya da adadin mamakin da ba zai ƙirgu ba. Ya sani dama ita tun farkon haɗuwarsu da Sa'ida ‘yar adawarsa ce, amma bai tunanin ƙiyayyar da take yi masa har ta yi tsamarin da za ta dinga faɗar maganganu irin haka a kansa ba. Shi kaɗai ya san me yake ji a game da kalaman nata. Kamar yadda bai san me zai iya cewa ba, don baya da wani kalma a baki. Ita kam hankalinta kwance ta ci gaba da wayarta. Tana kallon yadda Sa'ida ta haɗa rai tana hararta ta gefen ido tare da zungurinta, amma ta yi fiki ta ci gaba da maganarta. Ba za ta yi shiru ba kam, sai Nazifi ya harzuka ya nemi magana da ita. Ta yi masa da hujja ko kuma ya bar ɗakin. Bari ke dai Maimuna, ai ganin Allah ya haɗa shi da mace mai haƙuri ne, banda haka wannan iskancin ai da bai isa ya yi shi ba. To ita ɗin ce haƙurinta ya yi yawa, wallahi baki ga duk baƙin cikinsa da na ‘yan uwansa ya sa ta bi ta rame. Shi kuwa wannan shafaffen tumbin nasa ya ɗago. Ni so nake ma zuciya ta ziga ta ta tayar da aljanin ƙarya ta rufe butulalle a ɗaki, ta yi masa shegen dukan da ba zai kuma moruwa ba. Kuma ta tursasa sai ya sake ta. Sai ta bar ɗayar matar ta zo ta yi zaman jinya. Ran saɓace ya juya ya fita fu kamar tashin iska. Sai bayan fitarsa kiransa ya shigo wayata da cewar in je in same shi. Ban samu damar maganar da zan yi wa Safiya ba, na fita cikin hanzari, cike da tsoron abin da zai faru. Lokacin na sako yaye da su Iyam na falo a zaune. Gani na yasa suka bi ni da ido hirarsu ta tsaya. Ko ba su faɗa ba, na san sun kaɗu da yadda suka gani cikin kwalliya ta kece raini. Gashi shi kuma ya sako daga wajena, dole lamarin ya jijjiga su. Ina shiga ɗakinsa ya kama balbalin da faɗa yana cewa in yi gaggawar sallamar Safiya ta tafi ta bar masa gidan nan. In ba haka ba kuwa ko kafara ba zai yi ba. Minti 10 ta ƙara sai dai na bi ta mu tafi tare. Ko da na dawo ɗaki na iske ta har ta miƙe tana dariya, ranta fes ta ce, ba sai na gaya mata saƙonsa ba. Ba sai na gaya mata saƙonsa ba, ta tafi sai wani jiƙon kuma. Ni dai na nuna mata ba na son magana irin haka a kansa. Ta ce yanzu ta fara har sai Nazifi ya daidaita za ta sarara. Haka ta wuce ta bani rai a ɓace babu daɗi kuma cike da kewarta. Da la'asar 'yan uwan amarya suka fara cika gida. Ashe al'adarsa ana zuwa gidan amarya kafin a kawo ta yin wasu shagulgulan. Lokacin ne na yi sabuwar kwalliya irin ta burgewa na sadan ƙareren les ɗin wajen Safiya. Kwalliyar ɗaukar hankali da shaidawa namiji da duk mai farin ciki da auren ba gabana aurensu yake ba. Har sai da na yi hoto na tura wa Umman Yasmin, na ce ta aika wa Ummani. Haka na kame kaina nutsuwa ta shige ni, babu alamar damuwa tare da ni. Ga wani daɗi da na ji duk ramata sai ta ɓoye a kwalliyar da na yi. Ɓangaren su kam suna ta shagalinsu na rawar kiɗan ƙwarya da guɗe-guɗe da rawar al'adunsu. Da ƙarfe 6 aka kawo amarya, kamar yadda al'ada take na kai amarya ga uwar gida don ba da amana. Haka aka buƙaci na je na ce da wanda suka aiko a hayo sama nan ne ɗakina. Iyam ta ƙara dawowa da mai aiken in sako na ce da 'yar aiken kar ta ƙara zuwar min. Haka aka kaɗa aka raya na ƙi saukowa. Sai ga su dan kansu sun hayo ana ta faman guda. Dama na san Iyam ce za ta ce dole sai dai ni na sauko na same su. Tunda ai su sun san abin da ya dace, duk da ban san waɗanne kalar mutane ba ne. Aka shigo da ita ɗakina ina daga zaune kan gado, su kuma suka zauna ƙasan kafet. Ganin duk iyaye ne na gaishe su cikin ladabi, su ma kuma suka amsa min fuska a sake. Ganin da arziki da mutunci suka zo na ba su fuska, nan wata dattijuwa ina ga ita ce yayar babanta. Suka shiga yi mana nasiha suna cewa ga amanar su. Cikin sanyin jiki na miƙa mata hannu muka yi musabaha ina cewa Ina fatan za ki bani haɗin kai wajen ganin mun zauna lafiya tare da zama kan huɗubar da aka yi mana yanzu ni da ke. Ta bani hannu muka gaisa, tana shaida min za ta bani haɗin kai. Da haka suka yi sallama kuma suka tafi. Kan wani lokaci gidan ya yi tsit, kowa ya kama gabansa. Sai bayan isha da abokansa da ƙawayenta suka wuce bayan an gama siyan baki. Ƙarfe 9 na dare yayan shago shi malam ya wakilta a madadinsa na uba akan ya zo ya mana nasiha ni da abokiyar zamana. Haka kuma a gabanmu malam ɗin ya kira Nazifi ya masa faɗa sosai akan ya kwatanta adalci. Kar ya yi saken da ranar lahira zai tashi sahun maza masu shanyewar ɓarin jiki. Bayan tafiyar yayan shago, ni da ita da Nazifi muka shiga ɗakin Iyam inda ita ma ta yi mana daidai gwargwado. Duk da yawancin maganganun nata, to gaciya ne ake yi min. Sai dai fa a nan na gane tabbas za su janyo ta jikinsu, su mayar da ita 'yan lele ta gaban goshi. Da haka sai abin da na ji na gani kawai, amma zan jure. Sai dai ba zan ɗauki komai ba kamar a baya. Sanda na koma ɗaki ina shirin kwanciya bacci wayata ta ɗau ƙara. Ban waiwayi kanta ba sanin mai kiran daga sautin ringiton ɗin. Bayan wasu mintuna sai gashi da kanshi ya shigo. Kallo ɗaya ne masa na mayar da kaina ƙasa ina ci gaba da cire yari da sarƙar jikina. Ganin yadda na bawa iska ajiyarsa a ƙufule ya kama masifa yana faɗin. Wanne irin wulaƙanci ne kina jin kirana ba za ki ɗaga ba? Na kalle shi na ce ikon lillahi. To ai ban sani ba wayar na silent. Ya ƙara hawa. To ban hana ki saka waya a silent ba? Kika san waye zai neme ki ko abin da za a faɗa miki? Na yi shiru ban ce komai ba don na ƙudurci ni kam na daina ba su haƙuri akan wani laifi. Don na lura hakan ne ke ba su damar ƙara cin mutunci na son ransa. Ya gama faɗa kana ya ce, ki fito ki same ni a ɗaki. Yana juyawa zai fita na ce, zan kwanta ne fa. Wani wawan kallo ya rufa min tare da cewa, ranki zai yi mugun ɓaci. To wanne ɗakin kake nufi? Zan kai amaryata ne tsohon ɗaki? Malama ɗakin sama za ki same ni. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba, ku dai kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin jin sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.